To fa, Teemah Makamashi ta fito ta mayar da martani akan Hassan Makeup. Baban nan ya yi magana akan auren A Zango. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan fa a yau karin farko fa ta fito ta mayar da martani akan abin da Hassan Makeup yake mata. Inda ta saki wani faifan bidiyo wanda yake kunshe da manya-manyan kalamai akan Hassan Makeup, inda take magana akan cewar fa ita ba za ta fito ta dinga kula Hassan Makeup ba, sai dai ta masa bidiyo ɗaya mai ma'ana. To shine fa ta fara maganganu daban-daban, inda take magana akan cewar fa ya kamata za ta ƙara sawa hukuma ta ƙara kama Hassan Makeup a karo na biyu, domin kuwa dama hukuma ai bata lailaya shi ba, shi yasa da ta lailaya shi ba zai dinga mata irin wannan rashin kunya ba, cewar ta. Sannan ta ƙara magana akan cewar fa duk wasu 'yan matan TikTok da suke jin kansu fa, to wallahi fa su jira ta, domin kuwa fa ita ce sarauniyar kwalliya gaba ɗaya ta arewa gaba ɗaya. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kamar da yadda kuka sani, mai magana Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa, kuma jakadiyar FKD, kuma sarauniyar matan Kano, tsofaffi da sababbi. So akwai wasu gajiyayyu, wasu mata gajiyayyu hakan nan, ba su fi su biyu, su uku zuwa su huɗu haka. So suna ta shiga hurumin sarauniya. Ita sarauniya sai dai irin ta sa a hukunta su ko ta sa a yi maganinsu da sauransu. Because akwai wata gajiyayya ta zo kamar tana irin mai da martani, wai tana so a kula ta domin a farfado da sunanta, sabida da aka sako ta ta dawo harkar bata karɓu ba, irin tayi tayi. Ku sani fa lokaci so ɗaya yake zuwa, dama so ɗaya yake zuwa. Idan ya zo ya wuce, ya wuce, ka yi haƙuri. Wasu ne lokacin wasu ne, su ma idan lokacinsu ya wuce, ya wuce, wasu ne za su zo. So idan kuka yi haƙuri, ni sarauniyar kwalliya wata ran sai labari. Ni ɗin ma idan lokacin ya wuce, ya wuce. Amma in Allah yadda lokaci zai wuce da daraja na da sarauta ta a gidan mijina, Bijayi Sayyidul Wujudi. So ku daina zuwa kuna ta shirme, kuna mai da martani, kuna wani ƙasƙanta kanku, kuna abin da bai dace ba. Irin like ku dinga abu kamar dabbobi, kuna wani yaga riga. Idan an girma ya kamata a san an girma, ko da ba darajar ma ya kamata a san an girma. Because irin yin wannan abubuwa, shiga sharo ba shanu ba naku ba ne ba. So akwai kalmar da ya tunzura wasu daga ciki, wasu mahaukata daga ciki, don akwai masu hankali a cikinsu wanda sun san ba da su ake ba. Wasu kuma gajiyayyen sai suka ara suka yafa. To da su an kira su gajiyayyu, sai me? Ai a gajiyan kuke, you know? Ba duka ba, gajiyayyun mutum biyu ne zuwa uku, ba su kai huɗu ba. So akwai wacce ta ara ta yafa, tana ta ƙafafa, tana baƙin ciki da tashan da kake yi da kuma rufin asirin da Allah ya maka, tana ta jin haushi. Wannan abun kuskure ne, hassada ciwo ce. Ku daina. Za ki ganki kullum a wahale, a firgice, a razane. Ke ce nan, ke ce nan, baki da zuciya akan abin da za a ɗauka a baki wanda bai fi ka ba wa mutum ya ci abinci ba. In ya kwantar da hankalin shi, ya kwantar da hankalinki. Wallahi ni sarauniya sai in miki salary. Sai in riƙa miki salary duk wata, ko da ɗan 80,000 haka in riƙa baki, at least dai ba yawa. Zai rage miki wannan cuta da yake damunki na hassada, kuma zai rage miki yunwa da baƙin ciki da baƙin hali da ji da kai ba komai.
Ki daina, ba kyau, ku daina. Ita waccan ma da ta yi ta yi ta gaji, ta daina, ta ga ba riba, faɗa da aljan babu riba. Ku daina, za ku samu irin like abin da kuke nema za ku iya samu in kuka cire wannan hassadan. Amma kullum a gajiye, a ƙasƙance, a wulaƙance, ka fito kana ana talla da ku, kuna wani kuna tallata abu ba ku sani ba, kuna da wani a'a sai ka isa ka yi me. Yaushe zan ɗaura leda? My skin is very soft. In na sa leda zai dame ni, zai ji min ciwo a skin ɗina because skin ɗina is very soft, yana da laushi. Ba na son damuwa a skin ɗina. Ba na sa leda. Ba zan iya ɗaura leda ba. In na ɗaura leda zai ji min. So da Allah ku daina. Bye.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine baban nan yayi magana akan auren Adam A. Zango. Bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok mai faɗa a ji a TikTok ya fito ya yi kira ko kuma dai ya yi magana akan 'yan matan da suke magana akan cewar Adam A. Zango bai kamata fa ya auri Maimuna Musa ba, domin kuwa ba su dace ba. To akan hakan ne dai baban nan fa ya fito a fusace inda yake magana akan cewar wannan ma ai rashin mutunci ne da kuma rashin hankali. Ina ruwansu in ma Adam A. Zango ma ya aure ta, ai wannan babu ruwansu, cewar baban nan. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Aure irin na Adam A. Zango, abu da ya yi aure a bada wata 2 3 zai saki matar. Adam A. Zango ne ya aure? Ha ha. Ai ku jira kawai ku gani, za ku ga kwanan nan za ku ji labari ya sake ta. Mutane ne suke kira na a waya sakamakon bidiyo da na yi jiya akan auren Adam A. Zango, wanda na fusata, raina ya ɓaci. Wallahi idan na fusata kamar zan zagi mutum, sai na ji muryar kuma babban mutum ne. Kuma idan sai na tuna cewa idan na yi zagi ni abin zai komowa, sai na ƙi yin zagi. Amma raina ya ɓaci jiya, mutane sun ƙi kira ni, ban ji maganganu masu daɗi ba. Amma al'umma, ina so ku sani fa, kowa da abin da Allah yake jarabtansa. Idan Adam A. Zango Allah ya jarabce shi da yin aure, yawan yin aure aure, ku kuma ba daidai ba ne ku riƙa fitowa kuna cewa in dai aure yayi a jira a gani zai sake ta. Don wannan irin wannan maganganu ko ni amin lokacin da zan aure matata, cewa zuwa aka yi aka cewa dangin matata, dan fim kika ba wa ɗanki, a sorry, dan fim kika ba wa yarki, to ki jira, ki jira wata 2 zuwa 3 zai sako ta ya kore ta. Abin da ake faɗa kenan. Sannan kuma yau muna neman shekara 4 ko cacan baki babu. To haka mutane suke. Idan za ka yi abu na alkhairi, to dole sai an fito an nuna baƙin ciki da ƙyashi da hasada. A wannan saƙo nawa na Prince Adam A. Zango ne, ango Adam A. Zango. Ni mutane sun kikkira ni, suna nuna min cewa ai na yi bidiyo ina yi maka fatan alkhairi, na jira kwanan nan zaka saki matarka. Wa iyazu billah, ƙarya ne. Ni na riga da na sani cewa ƙaddarar ka ce a haka, kuma na tabbata in Allah ya yarda wannan aure da kai da ka aure wannan yarinya Maimuna, wannan kanwar tamu, insha Allahu mutuwa ce za ta raba ku. Kuma insha Allahu wannan aure, in Allah ya yarda, ku kuma magauta sai kun ji kunya. Kuma akwai mutane biyu zuwa uku da na kira a masana'antar Kannywood wanda suka faɗi maganganu masu daɗi, shi ya sanyaya min raina, shi ya kwantar min da hankalina. Daga ciki akwai Suleiman Edita. Suleiman Edita mun yi waya da shi, ya nuna min eh haka ne, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi farin ciki, kuma sun yi addu'o'i suna yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi. Na ji daɗi. Na biyu, na yi waya da Yusuf Magarya. Yusuf Magarya shi ma ya ji daɗi, ya yi fatan alkhairi, ya ce ai insha Allahu wannan aure daga wannan ba za sake jin komai akan Adam A. Zango ba akan aure. Yusuf Magarya ya yi maganganu masu daɗi, ya sanyaya rai. Na ji daɗin maganganun Yusuf Magarya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa kawunanmu. Na uku, Fari Jos. Idan na ce Fari Jos, kowa ya san Fari Jos, abokin su BNB, abokin su Haruna Talle Mai Fata, abokin su Gambo Ubantani da sauransu. Fari, mun yi waya da kai akan wannan al'amari, ka ce min kai ma ka gani a shafin Hikima Radio and TV Da kuma ina jin ko akwai wani shafi da ka sake faɗa wanda ka tabbatar min da cewa lalle da gaske ne Adam A Zango ya aure, kuma ka ce kana mishi fatan alkhairi, ka ji daɗi. To haka nake buƙata, idan har abokanan aikinka za su maka fatan alkhairi, to wannan shine shaida. Amma mutane da kuke mun magana ta WhatsApp, da kuke kira na a waya, kuke nuna min cewa in dai Adamu Zango ne wata 2 zuwa 3 zai saki matarsa, wannan ba ɗabi'a ba ce, wannan ba abin da addinin Musulunci ya koya mana ba ne. Dan Allah dan Annabi mu sauya, mu canja rayuwa, mu daina yi wa mutum fatan banza, mu yi wa mutum fatan alkhairi. Kuma insha Allahu addu'o'i da ake yi da muke yi, in Allah ya yarda daga wannan aure Adamu Zango sai dai a ji shiru in Allah ya yarda. Adam A Zango, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ta gari, Allah ya sa waɗanda suke Allah Allah a ga wani abu mara daɗi, Allah ya sa su ji shiru insha Allah. Kuma ina maka fatan alkhairi once again.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Teemah Makamashi ta fito ta mayar da martani akan abubuwan da Hassan Makeup yake mata a masana'antar TikTok. Inda a yau ne dai Teemah Makamashi ta fito a fusace, inda take ta maganganu akan abubuwan da Hassan Makeup yake mata, inda ta ce ita ba za ta kula mahaukaci su dinga irin wannan abubuwan ba, za dai ta fito ta biye masa sau ɗaya, inda za ta saki wani faifan bidiyo mai zafi, inda za ta zo ita ma ta zazzage masa buhun rashin mutunci. Daga nan kuma ba za a ƙara jinta akan maganar Hassan Makeup ba. Sannan dai ta yi alkawari da cewar fa za ta ƙara kirawo 'yan sanda domin su kwamushe Hassan Makeup, domin kuwa fa wannan dukan da aka masa, sannan kuma dai wannan lailaila yashin da suka yi fa bai lailaye ba cewar ta. Sannan kun ji cewa baban nan ya yi magana akan auren Adam A Zango bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato baban nan ya fito ya yi magana ko kuma dai ya yi jan hankali ga matan fa da suke fitowa suke magana akan cewar Adam A Zango bai kamata ya auri Maimuna Musa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labarai da muka kawo mana? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.